Yadda zaɓen jihar Adamawa ya shiga takun saƙu ko kuma dirama tsakanin INEC da kuma wato 'yan takarkari. Musamman ma yadda aka samu baki biyu a tsakanin hukumar zaɓen ta ƙasa da ita da kwamishinan zaɓen nata. Sai dai kuma ya zuwa yanzu mutane ne da dama ke ci gaba da yaba ma hukumar zaɓe ta ƙasa ba don komai ba sai don korar wancan kwamishinan zaɓe da ta yi daga jihar Adamawa. Kwamishinan da ya ayyana Aishatu Dahiru Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓe, alhalin kuma ba a kammala ƙirga ƙuri'u ba. Har yanzu dai zaɓen Adamawa shine zaɓe da mafi jinwa kuma mafi sawa ido a duniya a cikin kwana biyun nan kacal, wanda kafofin yaɗa labarai gaba ɗaya na gida da na waje suna yaɗa labaransu ne game da wannan sakamakon zaɓe na jihar Adamawa da kuma yadda sakamakon zaɓen ya zo da bazata kuma ya zama wani sabon al'amari da ba a taɓa gani ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu kuka fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe, ku taɓa alamar ƙaraurawa, ku danna ma bidiyon alamar like. Hakan na ƙara mana ƙwarin gwiwa don jin samo muku sababbin labarai da ɗumi su. Ya zuwa yanzu dai mutane da dama ne daga ɓangarorin Najeriya da wajen ƙasar nan ma ke ci gaba da yaba ma hukumar zaɓe bayan da wato aka samu jami'inta da yin kuskure na wato riga malam masallaci wajen faɗin sakamakon zaɓe. Sai dai wannan kuma al'amari ya sa hukumar zaɓen ba ta yi wata wata ba kuma ta sauke wancan jami'i nata kwamishina, bayan kuma korarsa ta haramta mai shiga dukkan lamuran zaɓe da ya shafi jihar Adamawa da ma Najeriya baki ɗaya, inda hukumar ta yi gargaɗi a gare shi da ya nisanta kanshi da hukumar ta zaɓe bayan wannan kuskure da ya aikata. Duk da yake an yi zargin akwai maƙudan kuɗaɗe da aka biya waɗancan wanda suka yi wancan yunƙurin wato wancan ba da sakamakon zaɓe ko kuma wasu arin gizon ƙuri'u da aka samu a jihar. An ci gaba dai da samun tonon silili ya zuwa yanzu bayan da ake kama wasu na bayyana wancan al'amari. Sai dai kuma a ɓangaren Aisha Binani, 'yar takarar jam'iyyar ta APC, tuni dai ta garzaya Abuja kuma tana niyyar shigar da sabuwar ƙara dangane da wannan zaɓe. Ba don komai ba sai don wato ƙalubalantar waccan nasara tata da aka soke. Duk da yake dai yanzu hukumar zaɓen har yanzu bata tabbatar da ranar da za ta ci gaba da wancan sakamakon zaɓe ba ko kuma za ta bayyana matsayarta da game da wancan zaɓe. Har yanzu dai bata yi magana ba akan ranar da za a dawo a ci gaba ko kuma a ci gaba da karɓar sakamakon zaɓen. Tun dai bayan korar kwamishinan da kuma inda aka tsaya yanzu, Aisha Binanin dai ta tabbatar da za ta wato ɗaukaka ƙara ko kuma za ta yi ƙara dangane da soke zaɓen nata, matuƙar dai ba dawowa za a yi a ci gaba da ƙidaya ba. Ya zuwa yanzu dai mutane ne da dama ke ganin cewa ma wannan zaɓe na jihar Adamawa ka iya zuwa zagaye na uku, wani sabon al'amari da ba a taɓa gani ba a Najeriya. An dai san idan aka yi zaɓe na farko bai kammala ba, akan mai da shi inconclusive domin a zo a cike shi. Hakan ta faru a jihar Kano, ta faru a jihar Kebbi, kuma dukansu an yi su an gama lafiya.